Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. A cikin wannan shiri namu, insha Allah za mu kawo muku bayani akan fa'idar kwalli ga ɗan adam, wato amfanin kwalli ga rayuwar ɗan adam. Kwalli dai wani abu ne wanda ainihin aka fi sanin mata da shi. To amma idan aka yi la'akari da cewa shi kwalli in dai mutum ya san shi, to mata suna iya amfani da shi, sannan kuma maza ma suna iya amfani da shi. To a taƙaice dai ga fa'idar kwalli ga ainihin lafiyar ɗan adam kamar haka. Na ɗaya, kwalli yana ƙara lafiyar idon ɗan adam. Wato idan ana amfani da kwalli ta hanyar da ta dace kuma yadda ya kamata kuma irin wanda ya kamata amfani da shi, to yana ƙara wa mutum lafiyar ido. Sannan na biyu, kwalli yana ƙara ƙwarin da kuma wato ƙwari da kuma ƙarfin gani. Wato idan mutum yana amfani da kwalli yana ƙara ƙarfin gani da kuma ƙwarin ganinsa da yardar Allah. Sannan kwalli kuma yana ƙara ƙwari da lafiyar jijiyoyin ido, kamar yadda muka sani cewa ido yana da jijiyoyi. To idan mutum ya jimancin amfani da kwalli, to insha Allah zai sami ainihin ƙarin ƙwari da kuma lafiyar jijiyoyin idonsa. Sannan kwalli yana iya wanke da kuma ainihin yo waje da dukkan wata cuta ko cututtuka da suke a cikin ido. Wato yin amfani da kwalli a taƙaice kenan kamar wani magani ne ko kuma rigakafi da yakan iya amfanin yo waje da dukkan wata cuta da take a cikin ido cikin yardar Ubangiji. Sannan kuma kwalli yana iya bawa ido kariya ta wajen hana da kuma daƙile ko kare wasu cututtuka da shiga cikin ido. Sannan kuma kwalli musamman baƙi, in aka haɗa shi da ainihin zuma, wato aka haɗa shi da zuma aka kwaɓa ake sawa, to yana maganin ciwon kai da yardar Allah. Wato idan aka sami ainihin baƙin kwalli mai kyau da kuma zuma tacacciya mai kyau ita ma aka ainihin haɗa su daidai gwargwado ake kuma sawa, to hakan yana maganin ainihin ciwon kai. Kuma da yadda Allah wani amosani na kada yakan iya sako ido ba wa ido matsala, shi ma yana iya magance shi. Sannan ainihin baƙin kwalli idan aka haɗa shi da ainihin kitse na rago ko na raƙumi, aka haɗa shi aka ainihin narka shi wannan kitsen aka kwaɓa da shi wannan kwallin, to hakan idan aka sa shi a kan ƙuna, wato inda aka ƙone, to yakan iya sa wannan ƙunan cikin yadda Allah ya kame da wuri ya warke. To wannan shine a taƙaice masu sauraro daga wannan tasha ta mai albarka dangane da fa'idar ko kuma amfanin kwalli ga lafiyar ɗan adam, musamman idansa, da kuma ma wasu ainihin wasu fa'idoji wanda ba za mu iya kawo muku su ba a taƙaice saboda takaitawar ilimin mu. Muna godiya da irin ainihin kula kayan mu da kuke yi, kuma kar ku manta ku rinka danna subscribe da kuma ainihin ƙararrawar sanarwa. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare, Allah ya biya bukatu na alkhairi duniya da lahira. Wassalam, ku ta lafiya, sai mun haɗu a cikin ainihin shirye-shiryenmu na gaba.